Asabat 27 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445 ma bisa al'ada da ake gudanarwa a cikin watan Ramadan, kamar yadda kuma wannan rana ita ce ranar da za mu ɗaure Jalalaini insha Allah. Yadda muka ɗaure na bara, Allah ya ba mu ikon kunce shi da hannunmu, to muna roƙon Allah wannan ma da za mu ɗaure, Allah ya ba mu ikon kunce shi baɗi da hannunmu. Amma akwai baɗin da duk addu'ar da ka yi za ta zagayo kuma wallahi ba za ka buɗe shi ba, saboda idan ajali ya zo labudda minhu. Shi kuma aikin alkhairi da aikin tsiya abu biyu yana jawowa dole a haƙura da shi. Mutuwa tana jawo a bashi, sannan shekaru suna jawowa a bashi. Shi yasa ɗan adam ya yi ƙoƙarin aikata aikin alkhairi a rayuwarsa, a falala irin ta Ubangiji wanda yake aikata ayyukan alkhairi. Idan tsufa ta zo ko jinya ko wani laruri da baka da damar aikata wannan aikin, in gaɓar ta karya sai kuma Allah yana rubuta maka wannan ladan. To muna roƙon Allah ya ba mu ikon ɗorewa akan ayyukan alkhairi. A jiya mun kwana kan aya ta 36, inda Allah ya ja hankalinmu dangane da hakkinsa a wuyanmu, shine a bauta markar a haɗa shi da wani, da kuma hakkin iyaye da ‘yan uwa makusanta da ‘yan uwa na nesa da ma maƙota da abokan sana'a, har ma da wanda tafarki ne na tafiya ya haɗa ku. Ƙarshen ayar sai kuma Allah ya ja kunne dangane da sha'anin girman kai da jiji da kai, kuma ya nuna baya ƙaunar masu irin wannan ɗabi'a. Aya ta gaba sai take magana akan marowata. Sai Allah ya ce allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Na'am, aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Na'am. To Allah madaukakin sarki yana magana akan masu wannan ɗabi'a ta rowa. Ya ce wa ‘yan nan wanda suke yin rowa ba sa iya sauƙe nauyin da yake wuyansu na wajibi, sannan kuma suna umartan mutane da wannan ɗabi'ar ta rowa yanda ba su yi alkhairi ba to wani ma kar ya yi. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, kuma suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falala, ba za su fitar da shi al'umma ta amfana ba. Mala ya ce min ilmi, daga ciki akwai ilimi. Akwai wanda Allah ya ba shi ilimi da zai zo ya karantar da al'umma, ya wa'astar da al'umma, ya fitar da ita daga cikin duhu zuwa haske. To amma mutum sai ya riƙe iliminsa ya zamanto iya shi kaɗai ne zai amfana da ilimin nasa, ba zai amfanar da wani ba. Akwai mai yin haka saboda zunzurutun mugunta don kar a ƙaru. To jama'a, shi ilimi wanda yake ƙoƙarin bayar da abin da ya iya, to yana zamantowa kamar man shanu ne da aka soya. Soyayyen man shanu da za ka ajiye shi a gindin murhu, wurin da yake da ɗumi, koyaushe za ka samu ƙanshi yake yi. Kuma inda za a sa shi a abinci za ka ji ya ma daɗi yanayin ɗanɗanonsa saboda a soye yake. To haka wanda yake ba da ilimi yake, kullum yana ƙaruwa, lamarinsa yana ƙara daɗi. Wanda yake ɓoye ilimi tamkar soyayyen man shanu ne da aka ajiye shi a gindin randa mai dausayi mai ni'ima. Kaga kullum yana ƙara mai Yana ƙara daskarewa, yana yin shiru, yana waran wani ma bai san da shi ba. To haka wanda yake da ilimi amma baya ba da iliminsa. To suna ɓoyewa ilimi, suna ɓoye dukiyarsu, wa yasuna Allah fi ma amarahum bihi, suna saba wa Allah cikin abin da Allah ya musu umarni a yi da wannan dukiyar. Ita dukiya suna ne, taka ce, amma Allah ya ajiye ka akan dukiya ne a matsayin mai gadi, mai kula da ita. Daka harkar da ta zama wajibi taka, ta iyalanka, harkar addini, harkar al'umma, harkar da ta shafi taimakekeniya, kowa yana da haƙƙi a cikin dukiyarka. Shine Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku taimaka, ku ciyar, ku ba da tallafi daga cikin dukiyar da muka sanya ku masu gadi a kayinta. Da haka kalmar mai gadi, kowa mai gadi ne, kula yake da ita. To anan sai Allah yake nusar da mu. Mala ce wala yunfiquna an-nafaqatal wajiba aw al manduba. Su masu yin rowan nan ba sa iya ciyarwa, ba sa iya ɗaukan nauyi na wajibi daga dukiyarsu, ballantana wanda yake mustahabbi. Sai Allah ya ce wa atadina lil kafirina bidhalika wa bighairihi azaban muhinan. Allah ya ce mun tanada wa kafirai, yani anan wanda ya juya wa Allah baya, ya ƙi amfani da dukiyar da aka bashi bisa fiskar da ta dace, to Allah ya tanada masa azaba. Saboda yanda lamarin yake, duk wanda aka bashi dukiya, wallahi in bai yi sharar masallaci da ita ba, to zai ta kasuwa da ita. Za ga wanda baya iya taimakon addini, in an tashi biki zai iya ɗaukan nauyin kowane irin makaɗi, zai iya zuwa ya kari da kuɗin da ba zai iya ci ba ko ba zai iya yin ɗawainiya ma iyayensa ba. Kaga an ba sharar kasuwa, amin masallaci, an dawo ta kasuwa. To yanda bai yi amfani da ita ayyuka alkhairi ba, to zai dawo ya amfani da ita harkar da take saɓan Allah ne. To wanda ya juya baya ga umarnin Allah ta yadda za a sarrafa dukiya, Allah ya tanada masa azaba wadda take ma'abociyar walakanci. Sai Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Na'am, to wayannan muggayen halaye ne, muggan ɗabi'u, Allah yake zayyana su domin mu nisance su. Allah ya ce alwallazina, kaga wannan wawun ɗin wawul atafi ne a kayan wancan halin na rowa. Sai Allah ya ce su ne wa'annan wanda yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyar, suna iban dukiyar su yi amfani da ita, amma ri'a'an nasi, ay mura'ina lahum, suna yin ta ne don mutane su gani su yaba, ba don Allah ba, sai don a ce sun yi. To idan wuri ya shafi riya, to za su iya ba da dukiyarsu, amma in bai shafi riya ba, to ba layin da dukiyarsu za ta shigo. An yi wani attajiri a wani gari nan gabar da mu kaɗan. In kuka je neman taimako tun a da, sai kun zo da mai bidiyo kyamara, ku faɗi damuwarku, ana haska ku, a ba shi dama ya yi bayani, sannan ya ba ku rana da za ku zo karɓa, nan ma ku dawo da mai bidiyo kyamara. Saboda in ba haka ba, ya aka yi aka san yayi. Sai MCAN suka je wurinsa, ƙungiyar musulmi masu bautar ƙasa, ya ba su rana. Sun dawo, alhaji ya ci kwalliya, za su karɓi kuɗi. Sai ce ina mai ɗauka a talabijin? Aka ce babu. Ya ce ba kwa son kuɗi. Haka suka juya, wallahi kuɗin nan ba a ba su shi ba.
Wannan ya faru shekarar muna service 2006. Ɗaya daga cikin colleague ɗinmu da abin ya shafa su suke ba mu labarin wannan abin da ya faru. To akwai wanda in dai riya ne za a aiki da kuɗi, amma in dan Allah ne to ba za a aiwatar da wannan ba. Mala ya ce to ita riya wa huwa shirkul asghar, ita ce ƙaramar shirka. Dama shirka ta kasu kashi biyu, akwai ƙarama akwai babba. Ƙaramar shirka ita tana ɓata iya aikin da ta aka yi da ta shafa ne, iya wannan take ɓatawa ya zamanto babu lada. Amma babbar shirka tana fitar da mutum daga musulunci, sannan in ya mutu a kayinta Allah ba zai gafarta mar ba, ko ba shi da rabon aljanna, zai tabbata a wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. To shine malai ce ita riya shirka ce karama, alladhi yubtilu al-amal as-salih, saboda ita tana ɓata aiki na ƙwarai. Shi yasa a wannan zamanin sai mun yi da gaske wurin roƙon Allah ya raba mu da riya, domin dalilan sabubban wakananta ba su da iyaka. Sannan kai kuma baka isa kai hukunci ka ce ai wani aikin riya ne ba, a'a, wannan tsakaninsa ne da ubangijinsa. Misali, zaka ga akwai wanda in zai aikin alkhairi ya yadda shi kullum ƙoƙarinsa abin da damansa ta yi kar hagu ta sani. Akwai wanda kuma yana bayyanawa a fili kowa ma ya gani. Ba za ka yi kunci ka ce wane riye yake yi saboda yana nunawa ana kalla ba. Allah ya ba da damar ka bayyana aikin alkhairin a fili, musamman don ya zama koyarwa ga wani. Shine Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'mahi, in kun bayyana sadakar taku ma dalla da bayyana ta. Shine misali, za ka yi zakka, za ka yi taimakon abinci da azumi, a zo a yayata a raba wa jama'a, saboda akwai masu dukiya irinka, ganin wannan zai zaburar da su suma su aiwatar. To wannan bai zama laifi ba. Kamar yadda Allah ya ce wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Idan kuka bayar da, in kuka ɓoye sadakar taku, kuka yi alheri ga waɗanda suke faƙirai ne su, ba tare da kowa ya sani ba, shi yaho muku alkhairi. Tendensin yiwuwar riyar ta shigo ma babu, dan ba a san waye yayi ba. To shine Allah yake bana wannan jan hankali. Sai Allah ce wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Su masu riya ba sa cikakken imani da Allah, ba sa cikakken imani da ranar lahira. To wanda yake musulunci a zuciyarsa akwai wani abu na munafurci na riya, mala ce wa humul munafiquna, sune munafikai. Yatlubuna bi amalihim thawabahum minan nas, suna neman sakamakon ayyukansu a wurin mutane na hanyar yabo, ana yabansu, ana girmama su, ana daraja su, ana cewa su ne. To in ya zama iya wannan shine damuwarsu a cikin alkhairin da suke yi, to a ranar lahira aikinsu zai zamanto haba'an mansuran. Dun Allah, ba sa neman sakamako a wurin Allah. To mala ce wal kabaruhum qurana'u shaitan, yadda labarin yake, duk wanda ba sa yi dan Allah to su makusanta ne na shaitan. Shine Allah ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, duk wanda shaitan ya zama ma'aboci a gare shi, wanda suke tare ɗanɗan, sahiban ya amalu bi amrihi, shaitan ya zama sahibin mutum, kuma kana aiki da umarnin da shaitan yake bayarwa. Sai Allah ya ce to ka ha'ula'i, tamkar dai masu yin wannan riyan ne, fasa'a qarinan, tir da wannan abokantakar, a ce ma shaiɗan ne abokinka, ai kaga abu bai yi kyau ba. Allah ya kiyashe mu. To wanda suke kafircewa Allah, suka ƙi bin umarninsa, da wanda suka nuna su suna da imani, suna yin aiki a matsayin su ma musulmai ne, to ranar alƙiyama Za a yi tonan silili a tattare da su. Allah ya ce wa ma za alaihim.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Na'am. Allah ya ce wa ma za alaihim, su wanda suke kafircin nan ko wanda suke munafurci ko wanda ba sa iya iban dukiyarsu su ciyar domin Allah Maɗaukakin sarki don neman yardarsa, sai Allah ya ce wa ma za alaihim, menene zai cutar da su? Law amanu billahi wal yawmil akhir, inda sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi, da sun yi dan Allah to me zai same su? Kaga da ba su yi dan Allah ba, da suka yi riya, a nan ne ma cutarwa ta same su, domin su kansu ba su da nutsuwa gobe alkiyama kuma ba su da sakamako. Ai ayyu dararin alaihim fi dhalik, wani cutarwa ne a tattare da su in sun yi dan Allah? Malace wal istifhamu lil inkar, wannan an kawo istifhami ne domin inkarin abin da suka yi. Ai la darara fihi, wanda ya dan Allah babu wani cutarwa. Wa innama darar fi ma hum alaihi, cutarwa tana nan ne a kayin tafarkin da suke kansa. Wa hadha haddun ala ikhlasil ibadati lillah, wannan ayar tana kwadaitarwa ne, tana zaburarwa a kayin duk ibadar da za ka yi, ka yi ta kana mai neman yardar Allah, ba ruwanka da neman yardar mutane. Wa taharatul badaniya fil a'mal, kuma ana son tsarki na aiki, tsarki na jiki a wurin ayyuka na alkhairi. Me tsarkin? Ya zamanto za ka yi shi ne babu gwamawa da neman yabo ko neman suna ko neman yadda, za ka yi shi ne da iya neman yaddar Allah. Shi yasa wanda aikinsa dan Allah yake ya huta. Wa kana Allahu bihim aliman, lalle Allah ya kasance masani ne dangane da wanda yake yi dan shi da wanda yake kyautatawa dan a ce yana yi ne dan Allah kuma ba dan Allah yake yi ba. Allah ne ya san wannan. Fayujazihim bima amilu, Allah zai musu sakamako da irin aikin da suka zamanto suna aikatawa. Wanda ya aikata kyakkyawan aiki, sakamakonsa cikakke ne a wurin Allah. Wanda ya aikata mummuna, shi ma sakamakonsa cikakke ne a wurin Allah. Inna Allah la yadhlimu an-nasa mithqala dharra. Na'am.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Na'am. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Lalle Allah baya tauye wa bawa kowane ɗayan mu, Allah ba zai tauye masa aikinsa da gwargwadon ƙwayar komayya ba. Wannan kalma na zarra, ƙwayar komayya, in ka fassara ta da ƙwayar, kaga komayya ai hatsi ma ƙwayar komayya ne. To in ka fassara shi da hatsi, ai ka girmama al'amarin, ya zama ya kai ya wuce dutsen shira girma. Menene a wannan misqala zarra? Malamai suka ce misali kamar jinjirin kiyashi, wa ya taɓa ganinsa? Babu. To ka ajiye jinjirin kiyashi, akwai wannan ƙwayar abin da ake ce da ita atom ko? Wanda ido baya kalla. In an tashi ma misali a kayan atom, sai a ma misali da ƙwayar rana, ‘ya'yan rana. Kun ga ‘ya'yan yanzu da a cikin gari ba san ‘ya'yan rana ba, saboda me? Ɗakunan an musu silin, amma irin ɗakunan da ake rufa su da kwano tsoho, yadda hasken rana yake shigowa in ta take zuwa ƙasa, ai za ga zirin abin yadda ya tafo, za ga 'ya'yan rana a ciki suna yawo 'yan ƙanana.
To gwargwadon wannan abin shi ma ya wuce girman misƙala zarrati. To gwargwadon wannan ladanka Allah ba zai rage ma shi ba. Asghara namla shine jaririyar kiyashi, bi an yanqusaha min hasanatihi, Allah ba zai rage ma wannan daga kyawawan ayyukanka ba, saboda Allah akwai record a wurinsa, akwai record, ba a wasa da lissafi. Aw yazida fi sayyi'atihi, aikin da kai mummuna kuma gwargwadon ƙwayar nan na komayya ba za a ƙara ma wannan a ce an yi kuskure amma ƙarin wannan ɗan ƙaramin tikin ba, Allah baya wannan. Wa in taku hasanatan, in ya zamanto kyakkyawan aiki ne kai, min mu'minin, ya zo daga mai imani, mukhlisin, wanda kuma ya dan Allah. Saboda jama'a, a cikin sharaɗin karɓan aiki sai ya zama wanda ya aikin yana da imani, sai ya zama aikin daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aikin kuma ya zama dan Allah aka yi shi. Abu guda nawa? Guda uku. Wallahi idan babu abu ukun nan, duk kyawun aiki Allah ba zai karɓa ba. Arne ya zo gina ma islamiya, ya ɗau nauyin malamanta, ya sai ƙur'anan da za a na karantarwa, in an je lahira ba shi da lada, saboda ba a samu mai ba, ba a samu imani a ciki ba. To da haka wayannan abubuwa jama'a wajibi ne a kiyaye su. Karɓan aiki wajibi ne a samu imani, a samu koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a samu ikilasi a cikinta. A nan ne sai zamanto sakamako ya bayyana kuma sakamako ya samu. Mala ce wa fi qira'atin bi raf'i fa kana tamma, ay yudha'ifha, wa in taku hasanatan yudha'ifha. In kyakkyawan aiki ne kai da Allah ya ce zai baka ladan ka iya abin da ka aikata, to a falalarsa kuma yudha'ifha, Allah zai riɓanya aikin ya ninninka shi, min asharatin ila ad'afin kathira. Ninkawan tana farawa ne daga 10, daga nan kuma zuwa gwargwadon yadda Allah ya gani zai ninka ma, hakan nan za a yi ta ninka maka ayyukanka. Allah muna fa Allah ka samu daga cikin wanda za a yi ta ninninka musu. Shi yasa aljannar Allah ba zai baka ita iya gwargwadon aikin da kai ba, saboda falalarsa za ta shigo ciki. Yudha'ifa bi tashdid wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah yana bayar da wannan ninkin baninkin na aikin na lada mai tarin yawa daga gare shi. La yuqaddirhu ahadun ahadun, babu wani wanda ya isa ya faɗa ma gwargwadon abin da Allah zai baka. Ko hurul ini da ake cewa nawa za a baka? Guda nawa? Guda 70. To abin na makaɗa so mun taɓu ne guda 70 ɗin. Wannan 70 na kurtin aljanna ne. Yawa gwargwadon yawan aikinka, gwargwadon kuma yadda Allah zai talabta maka su. Da haka jama'a, ai haƙuri da zinar duniya, ai haƙuri da yaudaran matan duniya, ai haƙuri da jin ɗuminsu ba tare da hakki na shari'a da sadaki ba. Ka jira, suna nan wanda ba sa haila, wanda ba sa fushi, wanda ba sa ɓata rai, wanda su iya damuwarsu shine me za su ma ka ji daɗi. Mukunan daga ta yi ɗaya, biyu, uku, to ritayar ta zo. Yanzu ba zancen me za a ma ka ji daɗi ba, me za a yi wa yaro ya ji daɗi. Allah ya datar da mu. To sai Allah ya ce yau ma'idin. Na'am.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Yau ma'idin.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض.
Na'am.
لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin.
Yanzu jama'a ba ga mu nan ba? Mun zo mun tare don jin Alƙur'ani, mu sanya za mu bauta wa Allah daidai gwargwadon yadda yake so. To akwai shaida ranar alƙiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayar a kanmu. Akwai shaida mu ma da za mu bayar a kansa. Akwai shaida da zai bayar a kayan sauran al'ummomi, ya'ani annabawan da suka shuɗe. Don haka a wannan rana da za a zo a shaida, da Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Su wanda suka kafirce, suka kisi aiki tsakani da Allah, da wanda ya musuluncin ƙarya ya kama munafurci da nifaƙa da yi ba don Allah ba, to za a zo ranar da za a ba da shaida. Ita wannan shaida na ɗaya tukun, babban shaida a kanka ma shine karan kanka. Wannan ƙafar, wannan hannun, da kayin, da idan, da kunnan, da bakin, da ƙafafuwan za su ba da shaida a kayinka. Yadda yanzu ka tako ka zo nan, za su ba da shaida a azumi mun je wurin kaza da la'asar. Da dare kwai idan ka taho mami za su ba da shaida da aka tashi a tafsiri ya taho mami. Ƙwarai kuwa, ya je gun rasa sun yi iskanci. Shi ne a lokacin da aka baiwa baki gabbai dama, don baki ba zai yi magana ba, gabbanka ne za su ba da shaida.
فاليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allahu akbar. Ka san araman izala haka yake, inda ya gogu kana hararo labarin sai dai ka ji ya dararo ta. Allah ya ƙara ƙarfin tilawa. To Allah ya ce ranar da za mu rufe bakunansu, ƙafafuwansu da hannayensu su za su ba da shaida akan aikin da suka kasance suna aikatawa. To in shaida ta shaida, hannu zai ce ni na je na sato kaza, ƙafa za ta ce ni na kai shi, kunne zai ce ni na ji muryarta na ji daɗi, farji zai ce ni na yi zina da ita. Duk abin da aka yi wallahi sai sun ba da labari. Shi ne za su ce lima shahid da aka yi.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Na'am.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
Allahu akbar.
وهو بكل شيء عليم.
Na'am. To a ranar da gabbai za su ba da shaida, su wa'yanda aka ba da shaida a kawunansu za su ce lima shahidtum alaina. Me yasa kuke ba da wannan shaidar? An yi zina a wani gida da a ɓoye ɗaki a cikin ɗaki, an yi maganar munafurci na yadda za a yabi dukiyar al'umma mu kashe mu raba ba wanda ya sani, an tafi da sunan an je wani taron alkhairi mutum kuma ya tafi wurin aikin banza. Lima shahidtum alaina, me yasa kuke ba da shaida a kayanmu? Qalu, za su ba da amsa, su gaban ɗan adam kenan, an taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay. Allahn da ya baiwa kowane abu damar yin magana shine ya ba mu damar yin magana. Ai bakin naka ka lura, me bambancin leɓanka da harcenka da wannan fatar idanu ta sama da ta ƙasa da ƙwayar ido, me bambancinsu? Duba halitta ba ne, duba tsoka ba ne, duba jini ba ne a jiki. Sadaka yanda wa'annan suka iya magana, su ma wa'annan Allah ya ga dama buɗewa da rufewar da motsin idanun sai zama kamar harce suna magana. Ce to Allahn da ya baiwa baki da harce damar yin magana, su suka shi ya ba mu damar mu ma mai furci. To a ranar alkiyama dama ranar tonon silili ce, amma silili gawa ga wanda ya ba daidai ba. Shi kwa wanda ya aikata daidai fata yake lokacin ya zo a yi a faɗi sakamako, saboda yana jiran ya je fara budun-buduma da sha'ani da sharholiya a ina? A gidan aljanna. Kun san za a yi sharholiya. Eh, Allah ka sa da mu za a je. Eh, Allah ji kan malam Lawan ƙala rawi ya ce zai cire mofular babur ɗinsa, salansar ma zai cire, ya tafo yana matsawa yana burumbun Sai ya zo gaban ma'aiki ya yi goriya, yawwa gashi ba salansa, ce wannan ɗin suwa? Ya ce su ƙala rawu ne 'yan iskan gidan aljanna. Allah ji kammala. To ba abin da ba za a yi ba na morewa. Kai ne kake jin salansar a aljanna, duk wanda ya ji kuma daɗi za ta mar, a duniya ne damuwa. Eh, saboda kowane abu Allah ya kyautata shi. Jama'a, mu yi haƙuri wallahi, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi wa kanmu gata. Duk abin da zai hana mu shiga aljanna, mu yi ƙoƙari mu nisance shi, mu yi ƙoƙari mu nisance shi, saboda Allah ya mana gata iya gata. Kuma wata baiwa ta Ubangiji na tsananin sanmu da rahama, bai bar mu a rufa ba, bai mana irin na jami'in tsaron Najeriya ba. Kusan jami'in tsaron Najeriya akwai wanda so yake kai laifin ya kama ka. Ba zan kira suna ba, saboda ba tare an zama ɗaya ba, don ba dokar aikin ba ne ta ce ai haka. Wannan niyyar ma'aikaci ne. Yanzu akwai ma'aikatan da in za ka yi aran hannu, kamata ya a fito kan waran, in za ka shiga a nuna ma wuce, a gwada ma, haka ka'idar aikin take. Amma sai a laɓe a samu ka shigo ka zama target a ritsa ka, ba haka ka'idar take ba. Kun gane kuwa? Yawa, constitution ɗin ba haka ya ce ba, a hana ka aikata aikin ne, saboda in ka danno ka shigo, mai hannun ya shigo, mai kama ka yana neman kama ka, mai hannu ya shigo, mai aran hannu ya shiga, idan an haɗa ya damejin yawa kana. Kaga shi wannan an cuce shi, wanda shine mai asalin hannu. Ina fata kun gane misali na. To shi yasa Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasulan. Ba mu zama masu azaba ba sai da muka aiko da manzo. Ya'ani sai an gwada ma, an faɗa ma, saƙon ya zo ma, ka ƙi yadda, an nanata ma, ka yi girman kai, ka aikata abin da kake so, to sai horo biyo sawu. Allah ba mu ikon gyarawa. To sai Allah ya ce, yaya halin kafirai zai zamanto idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, in muka zo kowace al'umma da mai ba da shaida a kayinta, yashhadu alaiha bi amaliha, wannan mai ba da shaida zai ba da shaida akan aikin da ta aikata. Waye shi? Wa huwa nabiyuha, shine annabinta. Wa ji'na bika ya Muhammad ala haula'i shahidan, kai kuma za mu zo da kai, kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan sauran annabawa, za mu zo da kai a matsayin shaida, sabida akwai jama'ar da a gaban Allah ma za su ƙaryata annabawansu, cewa an turo muku wani a matsayin annabi ya karantar da ku, za su ce a'a, mu bai zo mana ba. To a nan za a ce kai waye shaidanka? Zai ce Muhammad ɗan Abdullahi shine shaidata. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba da shaida a kayansa. Kamar yadda aka je dutsen Arfa a hajjin bankwana, da ya huɗubarsa ta bankwana, in ya yi huɗuba, ya huɗuba, ya karya gaba, sahabban da ya tara zai tsaya ce hal ballaktu, shin na isar da saƙo? Za su ce ballakta wa addaita ya Rasulallah, ka isar, ka sauke nauyi ya ma'aikin Allah. Zai ɗaga hannu ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida cewa lallai na isar da saƙo. So da haka akwai ba da wannan shaidar. In an zo Allah ya ce to ya za ka ga halin kafirai a wannan lokacin, saboda an zo wurin ‘yar ƙure. To ayar mu ta ƙarshe, Allah ya ce yau idin, a wannan ranar ta alƙiyama, yawmul maji, ranar da za a je a taru ba babba ba ƙarami tsirara. Yawaddu alladhina kafaru, wanda suka kafirta, wa asawur rasula, suka kuma saba wa manzo, za su yi burin ina ma law tusawwa bihimul ard, ina ma za a shafe su su zama ƙasa. Yadda wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaban, to za su yi burin ina ma a mai da su ƙasa. Kaga ƙasa ai babu lissafi a kanta, innama wannan ƙasar ta duniya ita ma an yi zina a kanta, an yi luwaɗa a kanta, an yi kidnapping a kanta, an yi munafurci a kanta, an zagi iyaye a kanta, an daki iyaye a kayinta, an yi riba a kayinta, an yi algus a kayinta, duk zunubin duniya an yi. To ita ma naɗe ta za a yi a shimfiɗa sabuwa.
Saboda babu wani abu mai datti da za a yi aiki da shi a can. To za su yi burin ina ma a daidaita su a ƙasa, bi an yakunu turaba mithlal baha'im, su zama ƙasa tamkar yadda awaki da dabbobi za su zamanto. Dan me? Li'idami hauliha, saboda girman bala'in da yake wannan yini. Kama fi ayatin ukura, wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaban. Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadithan amma amiluhu, babu wani abin da za su ɓoye wa Allah su gagara bayyanawa dangane da abin da suka aikata. Wa fi waqtin akar yaktumunahu, a wani lokaci suna iya ɓoyewa, kamar a yanzu kenan ko mutum yana ɓoye munafurcinsa har ma ya fi mai gaskiya iya baki a yadda da maganarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunne, ya ce za ka samu an zo shari'a tsakanin mai ƙara da wanda aka yi ƙara, ka samu wanda ba shi ne mai gaskiya ba, ya san makamar magana, ya iya bayanin da sai ka da mai gaskiya. Ana shari'a kan gona, mai gona ba shi da baki, wanda zai ƙwaci gona yana da baki, shi kuma alƙali ya aiki da bayanan da ya samu, ya ba da gona a wanda ba shi ne mai ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wannan zai faru a nan duniya, amma a lahira ko ba a isa ɓoyewa ba. A nan an ɓoye wa ɗan adam, a lahira ko ba za a ɓoye wa Allah ba. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin, za su ambata Allah cewa su ba mushrikai ba ne a gobe alƙiyama, alhali ku Allah shi ya fi kowa sanin cewa su mushrikai ne, ba su bauta wa Allah ba. To jama'a, wannan ita ce ayar da za mu karanta, aya ta ƙarshe, aya ta 42, ita ne muka kwana a kayinta a bana cikin Suratun Nisa. Ayar da in Allah ya raya mu, in ya ƙaddara da lafiya, ya ƙaddara mu za mu tashi akan ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. A kayinta za a tashi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, wadda muka kure muna roƙon Allah ya yafe mana. Kamar yadda muka sani a bisa al'ada, idan an zo wannan rana ta 27, akwai wakilci daga wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, kamar yadda muna wannan karatu a ƙarƙashin tutarta, masallacinta, lasifikarta, fankarta, bencinta, umarninta, sanyewarta, muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya. Sadaka tana ba da wakilci da za a zo na bayanai da za zamanto ya zo daga uwar ƙungiya na ƙarfafa gwiwa. To a bana ma an turo mana Malam Lamar Abdullahi, sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na reshen ƙaramar hukumar Katagum. Muna masa maraba da zuwa. Kafin mu miƙa masa bututun magana, akwai 'yan uwa da yawa a nan wadda tun ranar farko da muka fara wannan karatu muna tare da su a nan tsawon kwana 27. Cikin ikon Allah akwai wanda ba su taɓa fashi ba, sai ma riga malam masallaci. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya amfanar da mu. To ina iya tunawa ba Ramadan wannan da ya wuce ba, wancan Ramadan, in ka ce wannan na baya na ukunsa da ya shuɗe, da muka zo rufe karatu mun ba da dama mutum ɗaya, biyu, uku su bayyana mana abin da suka fa'idanta da shi a darasinmu na bana, wadda la'alla da ko ya ji ayar amma bai samu wannan fahimtar ba, yanzu Allah ya ƙara azurta shi da wannan fahimtar. To ina iya tunawa akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda yake zama a nan gefe na na dama, Malam Muhammad Muhammad, wanda Allah ya masa rasuwa a bara. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya albarkaci abin da ya bari. Da abin da ya sa ba zan manta da shi ba, tambayoyin da muka yi da muka ba da wannan damar, sai zama shi ya fi kowa ba mu amsa a kayan abu mai tsananin fa'ida a zaman da muka yi na wannan shekarar. To wannan yasa ba na manta da Malam Muhammad Muhammad, wadda Shekara kafin rasuwarsa da muka yi tambaya a wace aya muka kwana, shi ya faɗa mana ayar da muka kwana. Allah ji kansa da rahama. So da haka za mu ba da dama a mutum uku, la'alla mu iya samun wani abu na ƙaruwa wadda suka za su bayyana mana fa'idar da suka samu. Allah ya datar da mu. Na'am. An buɗe ƙofa. Babu. Mun yi aikin baban giwa kenan. Haka lamarin yake. Eh. Abin yayi nauyi a rai kenan. Gata malam a aji an ci tam ana koyarwa, malam yayi tambaya ba amsa, ya ake yi? To kun ji abin da malam, na'am. To bismillah. Wa alaikum salam. Ba ni za ka gode ba, Allah za ka gode wa da ya ta da ya kaddara mu. Yawa.
Gaskiya karuwar da na samu ni a karan kaina shine na ƙara samun ilimi akan shiga gidajen mutane da kuma rayuwar mu ta yau da kullum. Ni dai gaskiya ƙarami ne, matashi ne, kuma wannan abun yana matuƙar babu matsala akan shiga gidajen mutane. To ni gaskiya wannan abun ina matuƙar godiya Allah da kuma ƙaruwa da na samu dangane da koyarwar da malami. Kuma Allah ya ba mu iko mu tabbatar da abin da muka ci. Allah ya ba mu iko mu aiki.
Amin, Allah ya ɗorar da mu. Na'am. To alhamdulillah. Kun sa akwai annabin da zai zo shekara 100 mutum ɗaya ne zai bi shi. Yawwa, to alhamdulillah tunda ba za mu tsaya filin hisabi ba ko ɗaya ba. Eh, masha Allah, malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana ta Asabat 27 ga wata na Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Mun halarto wannan masallaci mai albarka domin rufe tafsir na wannan shekara, sai kuma wanda Allah ya kai shi zuwa gaba ne zai halatta. To, a ƙarƙashin wannan akwai saƙonni waɗanda ake zuwa da shi zuwa ga 'yan uwa musulmai, wanda su ma za su iya taɓowa wasu abubuwa da malam ya karanto, ko kuma su zo da wasu abubuwa da ba a zo da shi ba. To, insha Allahu da abin da malam ya yi kwana 27 yana karantarwa da wannan da za a isar a cikin 'yan mintuna, in muka sa su a kundinmu, to za su taimake mu mu yi hujja da su ranar tashin alkiyama, ba su zamanto hujja a kanmu ba. Wato abu na farko da aka umarta a sanar da 'yan uwa musulmai shine abin da ya shafi neman ilimi. Babu wani abu da yake ɗaga daraja ta ɗan adam wadda ta kai ilimi, kuma darajar nan a duniya ne da lahira. Saboda haka lalle ilimi na addini wanda Allah bai halicce mu don komai ba sai don mu bautata masa, ko bautan nan ba yadda muke so za mu yi ta ba, sai abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu shine za mu yi aiki da shi. To don haka ya zama wajibi mu tashi mu nemi ilimi na sanin Allah da yadda za mu bautata masa domin mu samu ɗaukaka ta duniya da lahira. Sannan a ƙarƙashin ilimi kuma ya zama wajibi mu nemi ilimi na sana'a wanda yake sai da shi ne duniya za ta ci gaba. Domin musulmai kar musulmai su zama gidadawa, ya zama duk nau'i na ilimi da za a samu ci gaba a duniya ya zama musulmai suna da wakilci a ciki. Saboda haka ya zama wajibi mu ɗauki wannan. Kuma musamman ɓangaren da ya shafi kiwon lafiya, lallai ne musulmi mu shiga cikin wannan ɓangare na kiwon lafiya, yana da muhimmanci a gare mu.